الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى فرجهم. ما شاء الله. Ina muka kwana, ina za mu tashi? Inna qulubal awliya'i, zukatan waliyai su ne masoya Allah ko auliya, wanda suka jibanta ma Allah lamarinsu baki ɗaya, suka bar masa komai a hannunsa, amma ba su bar abin nan ba, ba su yi tawakkuli ba, tawakkali suka yi, ba su yi tawakkali ba. Eh, tawakkul, sun dogara ga Allah, ba su jingina al'amarinsu suka zanna suka haɗa hannaye ba. Wani bazaz ne, wani haddad ko wani makeri ne, wani masaki ne, wani kaza ne, wani kaza, amma auliya wallahi alkibar ne. Wani jazzar ne. Eh, dabba shi majemi ne, jima yake, amma babban waliyi ne, kabirul auliya, gingime ne. Waliyan ma suna saurara masa, amma jiman fata yake. Wani kuma bazaz ne, sai da yadi yake, yana sai da yadi duka ne, yana sai da yadi. Wani masaki ne, wani jazzar, wani mahauci ne, amma manya-manyan waliyai ne na Allah. Dole su ake magana kibarul auliya. Ba sai mutum ya je ya tare gida yana ta zikiri, yana ta me ke mai da mutum wali? Barin sabon Allah. Idan ka bar sabon Allah, ka zama wali. Ka bar sabon Allah, ka kuma aikata abin da Allah ke so, ka gama zama wali, waliyullahi. Sai ka roƙe shi ya baka, ka ce yayi yayi, ka ce bari ya bari, shi ke ka huta. In dai ka bar sabon Allah, to ka zama min kibarul auliya. To kuma shi ke da wuya, shi ke da wuya, saboda ya zama shi ne fakihatul andiyati wal majalis, abin hiran duk kowace majalisa da mazauni. Tun da ka zauna maganan kenan, inda duk kaman akwai masu taimakawa, ya zama lokacin da kake ƙoƙarin ka tsamar da kanka, wani ma haka nan, ai sai a taro sai ga an tsamar da kai ko zama farkon harkar nan, yan uwa duk kusan haka ake, yan uwa haka ake. Ko aka gani hira ma bata damu mutane ba, hira ma bata damu mutum ba. Kawai da ya zauna, Qur'anin sana aljihunsa, zai ɗauko ta karatu. In kuma ana ko mota ko ana tafiya ko ana wani abu, kawai zikiri yake. In ya koma gida kuma sallah yake da karatun Qur'ani. To ka gani, to yau muna da mushkilan bala. Muka ce zukatan waliyai ko qulubal awliya'i, Allah ka sa mu cikin su. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba su da bakin ciki, ba su da tsoro. Allah ya amintar da su. Takhtalifu ma yana fi qabul tajalliyat al-asma, hatta su waliyai din wajen karɓan tajallin sunayen Allah. Tajalliyat, kamar da muka yi magana, shine a ga abu tattare da mutum wanda Allah ta'ala yake so a sifantu da shi, sai a ce tajallin kaza na Allah, kamar rahama. Rahama da Ar-Rahman ba sunan Allah ba? Sai a ga mutum mai tsananin tausayi, tajallin rahama ga kansa, tajallin rahama, tajallin ra'afa, tausayi ko yawwa, tajallin lutuf, ce wani abin da latif, mutumin kirki, mutumin ƙwarai, tajallin rahama, tajallin asma Allah, tajalli na asma Allah, sunayen Allah ta'ala. Wa ba'daha qulubun ishqiyatun wa shauqiyya, zukatan wasu waliyai abin nan ne, ishqiyatun, ishq na bege ne, wato su kawai suna begen Allah, suna jin daɗin Allah ne kawai. Su ba sun mance ma da janibin ko azaba ko wani abun nan, kawai bege suke da hankoron saduwa da Allah ta'ala. Shine ishqiyya, shauqiyya, duk ɗaya ne, da ishqu da shauq. Wa annal haqqal muta'ali yatajalla fi tilkal qulub, wayannan zukata sai Allah ta'ala yayi tajalli a cikin su, ma'ana sai a ga athar ɗin samuwar Allah ta tare da su, athar ɗin taron Allah da su. An lura ma'anar tajalli?
Yanzu misali, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, kowane abu da Allah ke so, to tajallin sai na tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tajalli na gaskiya, gaskiya in kana so ka san gaskiyar Allah, kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana son ka san Allah mai ilimi ne, kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka san Allah mai tausayi ne, kalli manzon Allah. Tajalli kenan, tajallin Rahman Allah ga bayinsa ta fuskacin sunayensa. Takhallaqu bi akhlaqillah, ku riƙa ɗabi'a irin ta Allah, ku ɗabi'antu da ɗabi'un Allah. Wai irin wa'annan din su tausayi, su rahama, su jin kai, su taimako, su wani da sauransu da sauransu, irin wa'annan. To wasu waliyan su wannan zukatansu na bege ne, begen Allah suke. Saboda haka su suna ta wato ainihin yunkurin ya za su yi su kai ga Allah madaukakin sarki. Qulubun ishqiyya wa anna al-haqq al-muta'ali yatajalla fi tilka al-qulub min khilal asma'ihi al-jamaliyya. Saboda haka sai ya zama kyawawan sunayen Allah sun yi tajalli ga zukatansu. Asma'ullahi al-jamaliyya, kyawawan Allah masu kyau, jamal ɗin Allah ta'ala. Wa zalika tajalli yab'athu ala shauqi wal khawf. To lokaci guda wannan tajalli ɗin yana sa sai zukatan suna cikin shauƙi kuma suna tsoron kada ya yanki. An lura? Suna shauƙi, suna tsoron kar abin ya yanke kuma. To shine tsoron su irin nasu, ba tsoro irin namu ba. Ai kaga mu tsoron mu shin ba mu son mu bar duniya ne ai. Mu duniyan ke ba mu so mu bari. Su ko kar su rabu da Allah din. Suna shauƙi, suna bege, amma suna tsoron kar wani abu shiga tsakaninsu da Allah. To tsoron su wannan shine khawf ɗinsu, khawful awliya. Wa inna qalbal walihi, zuciyar alwalihu. Wane ne alwalihu? Wanda ya ɗimauta, ya kiɗime a wurin neman Allah ta'ala. Alwalihu. Ko akwai wani mutum da ake ce ma Majanunu Laila. Majanunu Laila, Laila mace ce kyakkyawa, kuma sai aka jarabe shi da santa. Ba son ta kawai ke ba, ishku ɗinta yake, begenta yake. To sai shi ne wani lokaci ya fita yana tunaninta, ya kama hanya yana tunani, ya tafiya yana tunani. Sai wani mutum na sallah, sai ya bi ta gaban sallan ya wuce. Sai mutumin ya bayan sallama sallah, bayan ya gaba ce, kai wannan zo, ce ina sallah ka zo ka gita, me yasa ka gita min sallah? Ce sallah ban san ba, ni ban ganka ba ma, ni ban ganka ba, ni abin bege na nake kallo, da kai ma kana begen Allah haka nan da baka san na wuce ba. Ni mace nake bege ina santa, amma na zo na wuce gaban sallah ka baka ban sani ba, amma yanzu kai kashi kana ashe ba begen Allah din kake ba. To alwalihu shine kamar mutum ya zama kamar Majnun Laila, ya zama bai ganin komai sai Allah. Haka Imam Al-Ghazali ya faɗa a cikin littafinsa Ihya Ulumuddin, shi ma ya faɗi wannan magana ɗin. Mutum ya nemi Allah irin neman mai ɗimuwa yana neman hanya. Kamar da idan mutum ya ɓace a jeji, ai zai ta kintacen ina zai bi, ya gabas, ya yamma, ya kudu, ya arewa, duk inda ya ji wani ɗan motsi sai ya nan. To haka ne zai nemi Allah ta'ala. Ana neman Allah ne ta wannan hanya ɗin. Sai ka ɗimauce, ka kiɗime, kana ta duk wani zikiri, wata sadaka, wata sallah da aka, wata falala, wata ko mene ne ka dafa, ka yi nan, ka dafa nan, ka dafa nan, wata falala ka komin kankantar ta ka ji ta, to kai ƙoƙari ka yi ta. To shine walihu. Al'ashiqu yakunu muttariban hina liqa'i ma habibihi. Ya ka samu zuciya walihu wadda ta ɗimauta ko ta kiɗime, to za ka ga lokacin da ya haɗu da masoyinsa, wannan mutum ashiku ne, sai ya haɗu da masoyinsa, to sai ka ga ya ruɗi, ya hakukan daɗi yana yi, sai kawai ka ga hawaye sun kubuce masa, sai ma rasa me zai fara bashi tukun. To shine yake cewa masoyi in ya haɗu da masoyi sai ya gan shi muttariban, ya fita hayyacinsa saboda abin nan ɗinsa, ma habibi, tare da masoyinsa. Wa fi nafsil waqti yakunu mustawhishan wa khaifan, a lokaci guda kuma yana kewa da tsoro, yaushe za su rabu da wannan masoyin nasa, yaushe zai tafi, yaushe zai an lura ai. Yawa, to irin wannan nau'in tsoron ne nasu.
Ba tsoron barin duniya ba, tsoron ya za ka su rabu da Allah. Walakin hadha al-khawfa wal istihash, irin wannan tsoro da wannan kewa, ya khatalifani an al-makhawif al-adiyya, sun saba da tsoro irin na al'ada. Ai mun tsoron mu na al'ada ba haka yake ba. Tsoron mu na al'ada muna tsoron kaza na tsoro, kamar da yadda faɗa wani wuri cewa tsoro gaskiya ne kuma ɗabi'a ce, fidira ce, halitta ce ta Allah. Tsoro halitta ce ta Allah da Allah yake halittar mutane da ita. Tana da irin kuma nata fa'ida din, ko yawwa, tana da irin nata fa'ida din. An lokaci ana ta maganan nan, wasu suna jin tsoro, wasu kaza, ana ta dai maganganu na tsoro. To shi tsoro gariza ce da Allah ya halicci mutum da ita, ko? Amma ana tsere ma mutuwa? Ba tsere mutuwa, ba tsere ma mutuwa. Amma tsoro gariza ne. Yanzu Imamu Ali da yake sa sulke, me yake tsoro? Ba yana sa sulke ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa sulke. Wata rana ma yana cikin sulke mai nauyi, sai aka kawo masa addu'an Jaushan, sai aka ce aje sulken saboda yayi nauyi, wannan addu'an ta wadatar da shi. Sai aje sulken saboda nauyin sulke din. Ko Imam Ali na sa sulke, Imam Ali na jin tsoron wani? Wasa'il tabi'iyya, kare kai wasila ne tabi'i, wanda ana yaƙi yake zuwa tura cikinsa, ba riga ba komai a cikin, sai ya tura ma makiya cikin, su ce soka, sai su watse, su ce wannan mahaukaci ne, sai su ruga da gudu. Bai jin tsoron kuma yana sa sulke. To me yasa ake sa sulke? Dawud yana sa sulke, shi ya kero, shi ya kirkiro ma sa sulke din. Ko wa alanna lahul hadida. To tsoro Dawud ke ji yake sa sulke? Annaba tsoro suke sa sulke. Saboda haka in kai ba mutum ba'an ko yana jin tsoro ko gorin tsoro, to baka san ma ma'anan tsoro ba. Abin da ke shaja'a, sadaukantaka, shine ya zama baka fasa abin da kake ba. To shine sadaukantaka. Baka fasa abin da kake yi ba, tare da ka san akwai yiwuwan komai na iya faruwa, amma baka fasa ba. To wannan shine shaja'a, sadaukantaka kenan. In za a shiga fagen fama kuma a sa sulki a shiga gaba gaba, shi ma sadaukantaka ne. Tsoro wanda ya tattara ya watsar ya bari shine mai matsoraci, ya koma gefe ya zauna. Abin nan lokacin da aka je yaƙin, ina jin Uhud ne ko? Kamar Uhud ne aka je aka dawo. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya zo ce mashi an ce a koma gobe a fita. Sai aka sake fita da masu raunuka da masu kaza da masu kaza, sai kafirai suka watse. Tsobin nan kamar haƙuri, yawa inna lahma as-sabiri. To me ma'anar haƙuri? Haƙuri shine ci gaba da kawar da mawani'u na abin da ake so a cimmawa. Shine ma'anar haƙuri. Kana da gona, daga nan zuwa kilo 1 duk daji ne, kuma bana kana so ka noma ta. To ba cewa kai ka haƙura sai da ka gyara ba. Haƙuri shine ka kawar da wannan dajin ya koma ba komai, ya zama fili. An lura, duk abin da zai tare maka gaba ka kawar da shi. Ya za ka yi ka kawar da shi? Shi ma inna Allah ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri, masu haƙuri, masu naci, ma'ana masu naciya na kawar da abin da ya tare musu gaba wurin cimma hadafinsu. Wannan shine sabr, shine haƙuri. Shaja'a kuma shine ba'dha qulubun khawfiyya wa hazina. Wayansu zukatan kuma khawfiya, na tsoro, masu tsoro ne su, masu damuwa, ma'ana kullun suna ganin ba su yi ma Allah komai ba, kullun suna ganin sun gaza. Shine khawfiya wa hazina. Wato in suka kalli jalalullah da girman Allah ta'ala, sai su ga ba abin da suka iya yi, sai su ta jin haushin kansu, su ta jin haushin kansu, su ta jin haushin dan menene ma ya aka yi haka. To shine qulubun khawfiya wa hazina. Wa annal haqqal muta'ali yatajalla fi tilka al-qulubi, kuma Allah ta'ala yana tajalli a wannan zakata bi wasitatil asma'il jalaliyya, su girman Allah, asma'ullahi manya, qahhar ko jabarut, qahhariyan Allah da jabarutiyan Allah shi suke kallo, ƙarfin Allah da iyawarsa da gagararsa. To wannan abun ne suke kallo da Allah ta'ala. Wancan ko suna kallon altafu na Allah ta'ala, suna kallon Rahman Allah, suna kallon, an lura yauwa. Wannan kuma suna ganin jabarut na Allah da ƙahariyansa.
Abin nan ɗinsa, abin nan jalalullah wal azama. Fa yahsulu wajdu, sai a samu damuwa. Wajdu, damuwa, bakin ciki shine wajdu. Wajdu, daure wannan jim ɗin ko wajdu. Wal hub, lokaci guda kuma yana so, suna so, suna cikin damuwa, sun to ba su dai fidda rai, ba su yanke ƙauna, amma dai suna ganin gazawansu. Alwajdu wal hub ashadid, mai tsanani, almashubi bil khawf, sun cuɗa shi da tsoro, tsananin so da tsoro, wal haira, da ɗimuwa cikin al'amuransu, almashubatu bil huzn, wadda aka haɗa ta, aka kwaɓa ta ko aka gwama ta da baƙin ciki. Wa fil hadisi, a cikin hadisi, annan nabiyya Yahya alaihi salam, annabi Yahya alaihi salam ra'a yawma annabi Isa alaihi salam, ya ga annabi Isa alaihi salam ya dhahaku, yana dariya. Kusan kun ya'ya mata suke zarin su, dan ya da dan kanwa, da annabi Isa da annabi Yahya haka suke. Shine to sai gan shi yana dariya, ya ga Isa yana dariya. Fa'atabahu, sai annabi Yahya alaihi salam ya masa tambihi, faɗakarwa, ƙa'ilan ata'amuru makarallahi wa azaba, me yasa kake dariya? Ka aminta daga makarullahi ne? Ka kuɓuta daga makarullahi, shi yasa kake murna kana dariya? Saboda shi zuciyar shi waccan ce, abin nan hazina ce, hazina wal wajad. Ka abin nan din abin nan makarullah. Fa ajabahu Isa alayhi salam, sai Isa ya ce a anta ayisu min rahmatillahi wa fadlihi, ka fi dare daga Rahman Allah da falalansa ne? Ga gani kai ka fi dare daga Rahman Allah da wato shi kalbu ɗinsa wancan na farko ne da muka yi magana, ishqi ne, wannan kuma nasa hazin ne, kalbin walihun ne, ma'al wajadi, khawfiya wa hazina. Shi annabi Yahya alayhi salam, shi kuma annabi Isa zuciyarsa ishqiya ne. To shine fa ajaba Isa ko fa Allah subhanahu ilaihi ma, sai Allah ya musu wahayi, tunda duk annabawansa ne. Wa atayna lahu hukma sabiya ko wa atainahu al-hukma sabiya. Annabi Yahya alayhi salam mun bashi annabta tun yana ƙarami. Shi ko Isa alayhi salam ma yana cikin zanen goyonsa, ni Abdullahi atani alkitab waje alin nabiyya. To duk annabawan Allah ne suna ƙananan su, da annabi ƙarami da annabi babba duk ɗaya ne, duk annabta su iri ɗaya ce, saboda saƙon Allah ne ta tare da su, isma kariyan Allah ke tare da su. Haka nan imamai, da ƙarami da babba, mai shekaru kaɗan ma'ana da wanda ya tsoho duk ɗaya ne. Shi ne sai Allah ta'ala ya musu wahayi, man kana minkuma yuhsinu zanna bi akthara wa huwa mahbubun indi akthar, wanda yafi kyautata zato gare ni da yawa, to shi yafi kusa da ni da yawa. Sai ka gani, wa huwa mahbubun indi, shi nafi so da yawa. Husnul zanni, ana inna zanna abdi falyazunna bi ma sha'a, a cikin hadisul qudus. Ina nan wurin zaton bawa na, duk abin da yake so ya zace ni, yadda duk yake zato na haka zai same ni. Mutum na kallon Allah mai tausayi ne zai samu tausayi, Allah na mawadaci ne zai samu wadata. Allah duk abin da mutum yake zaton Allah, abin da zai gani kenan. An lura ai husnul zan. Ba mun ba da labarin wannan da yake da aka ce da shi aka suranta mana alkiyama, aka ce an tashi alkiyama, aka ce a kai shi wuta, aka ce a kai shi wuta, aka kama hanyar wuta tiryan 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 tiryan, an kusa kaiwa, sai yana waige, yana waiwayen baya. Sai Allah ta'ala ce mala'iku su tambaye shi me yake waiwaye. Sai ya ce ai ni ban tsammanin saƙona da abin da na yi ba wanda ya cancanci in shiga wuta, ban tsammanin zai cutar da kai da komai ba, da na sani da ban yi ba. Ya ce kuma ya dashi aljanna, kuma ya shi aljanna. Da cikin duniya kake min irin wannan zaton, to da ko hanyar wutan ma ba a gwada maka ba, ba ma za ka ganta ba. Idan mutum na zaton zai tsira, yana sa rai kuma yana aikin kirki, yana zaton zai tsira, yana ganin cewa Allah karimi ne, latifi ne, ayyukansa ba su cutar da Allah komai ba, to lalle haka zai samu Allah, haka zai samu Allah latifi karimi. An lura duk ya manta da komai. Na'am, yana taka tsantsan, yana taka tsantsan, yana yin abin da ya kamata daidai gwargwadon iyawarsa, Yana kuma jin tsoro daidai gwargwadon iyawarsa, amma ya rinjayar da zato cewa Allah Rahmanur Rahim ne, kuma da ɗa'ansa da zunubinsa ba su da wani tasiri wurin Allah ta'ala. An lura. To insha Allahu ya haye. In ba ne ma Allah ta'ala wannan zaton, to ya haye. To shine falamma tajalla al-haqqul muta'ali fi qalbi Yahya alayhi salam, lokacin da Allah ta'ala ya tajalli a zuciyar Annabi Yahya alayhi salam min khilal al-asma'il jalaliyya, da suna jalaliya na Allah ta'ala, maɗaukakan sunaye. Kana Yahya kha'iban, Yahya yana jin tsoro, wa mu'anniban lin nabi Isa alayhi salam, yana wato ainihin to ta'anib kaman zargi ake ce masa, amma mu sai mu ce kaman tambihi ko ga annaba. A janibin annaba muna ladabi, muna yin ladabi, sai mu ce tambihi, amma wannan sai mu ce atabahu, ya zarge shi. To wa mu'anniban lin nabi Isa alaihi salam bi tilka shidda, da wannan tsanani din. Walakin al-haqqa qad tajalla bi asma'ihi al-jamaliyya, amma shi Isa alaihi salam kyawawan sunayen Allah su ne suka bayyana a zuciyarsa. Fa ajaba Isa Yahya, sai Isa ya karɓa ma annabi Yahya alaihi salam hasabu tajalliyatir rahama, daidai gurgurun yadda rahaman Allah, yalwan rahaman Allah take nuna masa ai rahaman Allah yalwatacciya ce. To shine faslun i'lam anna zahir min hadha alhadith, da sani cewa zahirin wannan hadisi, har yanzu shi Imam yana fassara mana zahirin hadisai, zahirin hadisi yake, baɗinin kaushi ya sani da shi da ire-iren su. Akwai baɗinin hadisi, in aka yi nutsa cikinsa sai mu sa ido mai ta kallo, a to me za mu ce? To shi ne wannan hadisi na 22, inda ma ya kulu ammartumud duniya, ko raya duniya, wa akhrabtumul akhirah, kun ruguza lahira, kun rusa lahira. Anna darul akhirah wal janna mushayyada wa qa'ima, lahira da aljanna suna nan an gina su, mushayyada an daga su, an gina qasrun mashid ko bi'ir mutalin qasrun mashid, an daga su already, sun riga ginin su ya kai, wa qa'ima kuma suna nan tsaye. Wata tahaddamu bi a'malina, mutum da kansa yake rusa ɓangaren sa inda yake. Kowa akwai gidansa aljanna, akwai gidansa wuta. Mutum ya shiga aljanna sai ya gaje gidajen yan wutan da su suka cancanci shiga wuta, sai a haɗa mashi har da gidajensu. Wanda ya shiga wuta, wal iyadu billahi, shi ma kuma sai ya gaje gidajen yan aljanna da ya kamata su shiga nan sai suna can, sai ya gaje gidajen duk a haɗa masa duk shi kaɗai. Wa min alwadihi anna al-maqsud min qawlihi ammartum ad-dunya, abu ne bayyananne nufin sa cewa kun raya duniya, wa akharatum al-akhirah, ko ruguza lahira, huwa tashabuhu bi ta'bir, kamanceceniya ne a wurin bayani. Wannan yana so ya kawo wata kamanceceniya a wajen bayani. Fa innahu lamma abbara an dunya bi ta'mir, da ya ce ma duniya an raya ta, abbara an al-akhirati bi takhribi, sai ita kuma lahira sai ce an rusa ta. Wa inna alamal jannati wan nar, duniyan aljanna da duniyan wuta, da wuta da aljanna, wa in kana makhluqaini, ko da yake samammu ne, makhluqai ne, Allah ya halice su ya adana su, tunda ya ce binnan tilkal jannatu allati uiddat ko yawal muttaqi, an tanade su, ma'ana abin da ka tanada yana nan aje kenan. Yawa, to shine haka ma ita ma wutan, atadna lahum naran ko a cikin wata aya. To walakin ta'amira daril jannati wa mawad bina'i jahannam tabi'atin li'amalina, amma rayawa da kera gidajen shi yana hannunmu ne. Mutum shi zai gina aljannarsa da kansa, shi zai rusa abinsa da kansa. An lura, tabi'atu li'amalina, suna biye da ayyukanmu ne. Fafin riwaya, a cikin riwaya ya zo anna ardal jannati jarda'a, ita ƙasar aljanna fako ne. An san fako? Inda tsiro baya fitowa, ƙasa da tsiro baya fitowa, fako kenan. Wa mawaddi bina'iha, kayan gininta, bulo ɗin da ake ginin da sauran duk abin da ake buƙata na gini ko a amalu banil insan, mutane ne ke tanadin su, mutane ne ke tanadin kayan ginin. Wa hadha yatatabaqu ma al-burhan, kuma wannan ya dace da burhan, wato binnan hujjoji da dalilai na hankali. Hankali ma ya gano haka na falsafa, burhan.
Wa kashfi ahalil mukashafa, ya dace da kashafi na masu mukashafa. Mukashafa wayanda Allah ke buɗe idon su su ga abin da ba zai yi a gani ba, amma sai Allah ya buɗe musu idanunsu da ƙwaƙwalwarsu su ga abu yadda yake zahiri. Shi Usman dan Fodi yana cikin su. Daga Mulla bin Ramati an masa mukashafa. Ayatullah Bahajati yana cikin mukashafi, yana da mukashafa, yana ganin mutane yadda Allah ya halicce su. Saboda haka sai ga wani hakikanin yadda ruhinsa yake, haka zai ga sifan jikinsa. An gane daidai gwargwadon cutar da ke ciwonsa ita za ta bayyana gare shi, zai gani. Wani sai ga an cika masa masallaci da karnuka, wasu aladu, wani kaga ya jawo ciki maciji ne, saboda ɗabi'un da suke ɗauke da su na irin waɗannan dabbobin. Wani raƙumi ne sai yana kullum kansa, in ka gani za kullum kansa. Mun taɓa samun sa a nan marƙarin sai da masu masalamullahi alaihi. Muka je muka gaishe shi, muka ɗan shashafa a bayansa tabarruka, yana yayi haka, yana ta addu'a. Shi bai ma san ana taɓa shi ba, an zagaye shi cincirin da mutane, kowa so yake taɓa, kamar Ka'aba, kowa so yake taɓa shi. Ayatullah Bahajati shi dan yana tafiya ko mutane sai ce ya sattar, ya sattar, ya sattar. Sai Allah sa masa shinge da wannan abin da yake gani na mutane, ko yana ganin sa kashafi kenan. Shi Usman Dan Fodio, in akwai wanda ya ce loman haram, ko yana da cikin rigarsa akwai kwandala ta haram, yana jin wari, yana jin warin haram ɗin. Wani lokaci da aka ci alƙalawa, aka zubo a guje a zo a yi masa albishir cewa ai an yi nasara. Kamun ya dan aikin ya zo, shi ya fito ƙofar gida ya ce, in ba kai ni zan baka labari ko kai zaka bani labari yadda aka yi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To mu kashafa kenan, kashafi. To haka, ko kuma kana zanne kawai sai ya faɗi abin da sai ka ga cikin zuciyarka shi kake sakawa, gashi ya ambata, sai ambaci abin da ke cikin zuciyarka. Ka zo da wata matsala sai ya magance ta, ko wata magana sai ta muɗabaka da sai ka fasa, in tambaya ta ce ka fasa. To suna nan, suna nan manya-manya, ba kuma su ƙare ba. To ya ce kama ya ƙulu ba'adul urafa, kamar yadda wasu arifai suke faɗa, almuhaqqiqina, wanda suke da yaƙini. Ilam, ya ce ka sani, asama Allahu iyaka, Allah ya tsare mu da kai baki ɗaya, anna jahannama min a'zamil makhluqati, jahannama tana cikin manya-manyan abin da Allah ya halitta. Wa hiya sijnullah fil akhirah, ita ce kurkukun Allah a lahira. Allah ka tsare mu na duniyan ma, na duniya da na lahira. Abin na cikin addu'a Imam Zainul Abidin ko, wa min as-sujuni wal qaidi wal habsi wa min al-qaidi wal habs was sujun. Tsare mu daga habs. Habs shine a tsare mutum kaman sel. Qaid a sa mari ko ankwa yanzu ko wasu sujun da shiga can kuriya cikin gidan yari kenan. Yana da neman cikin addu'o'insa shi ne. Amma in ya zo ya za a yi? Imam Ali ba wanda ya fi shi addu'a. Wata addu'a da su malam suka bani daga cikin abin nan Biharul Anwar aka fitar da ita kamar shafi kamar 4 ko 5. Addu'an nan wadda Imam Ali ke karanta safe da yamma. Addu'o'i ne na neman tsari, amma aka sare shi da takobi. Ta gani. Kamar in kaddara ta zo shikenan ba makawa. Amma ba a ce kana nemi tsarin ba kuma. Za a ce neman tsari sai zama ibada. Ya shiga cikin layin ad'uni asbin nan ad'uni astajib lakum. Sai mutum ya zama ya yi ibada. To, wa inna ma summiyat bi jahannam li bu'di qa'riha. Me yasa aka ce mata jahannam? Saboda zurfinta. Zurfi. Haythu yuqalu li bi'rin ba'idil ghawr. Laraba suna ce ma zuzzurfan rijiya, wal amiq mai zurfi, bi'irun jahannam. Rijiya zuzzurfa mai zurfin gaske da ba a ganin ruwanta. Jahannam, bi'irun jahannam shine ce jahannam. Wa hiya tahtawi ala harara wa zamharir.
Wani ɓangare nata zafi ne, wani ɓangare kuma zamhariri ne. Zamhariri shine sanyin da ya ƙure ma'auni. Ma'aunin ba na duniya ba, na lahira, ma'aunin lahira. Wata kunu burudata fi aqsa darajatil buruda, sanyin ya ƙure baki ɗayansa. Ko dai wasu wurare ko wasu ƙasashe za ga suna rayuwa cikin ƙanƙara na tsawon lokaci, wajen su Alaska ɗin nan, su abin da ya shafi wajen Rasha ɗin da sauran wannan ɓangaren Siberia, suna rayuwa cikin sanyi ne. Teku sai kawai ya daskare, a ta yawo bisa shi, a ta yawo bisa teku, a ta zirga-zirga, can ƙasa kuma ruwa ne. Ya gani mutane kuma suna ta rayuwa da dabbobinsu da su da 'ya'yansu da komai suna ta rayuwa, har da makarantu, har ana ta karantarwa. Da yake suna da gwamnati, har da lantarki, an kai musu lantarki, an yi ajujuwa, an yi komai. Kai ka san innan ne yaya ba na son ƙare da shi ne akwai gwamnati. To shi ne. So zamharir shi ne sanyin da ya ƙure. Shi yasa ma ba ce mashi bardo ba, sai aka ce zamharir, sunansa na daban ne. Shi ne sanyin da ya ƙure. To ya fi na Alaska, ya fi na Siberia, ya fi na daskararren ƙanƙara. Daskararren ƙanƙara tana da sanyi. To amma shi wannan ma'aunin duniya ne, wani yanayi ne ya canza shi ya maida shi ƙanƙara a nan ko can ko an ƙure ƙololuwa ne. Shi ma'auninsa ba mu da ma'auninsa a nan. Ruwa in ya kai 100, ma'auni digiri 100, ai shi kenan sai tafasa. 100 muke da shi ko? To ko rana yanzu tana da ma'auni miliyan wani abu ne, sama da miliyoyi take da shi. Digirin zafin rana miliyoyi ne. An lura ai. Ba 100 ba ne, ba dubu ba ne, ba dubbai ba ne, miliyoyi ne digiri ɗinsa. To haka kuma zafin wuta, zafin wuta yana da iyaka, digirinsa yana da iyaka. An lura. To amma a lahira ba da iyaka. To sanyin ba da iyaka. Kakunan ana sanyi dan wanda ake mana nan. Wa hararatuha fi aqsa darajatil harara, zafin kuma ya ƙure. Wato utabar masafa baina a'laha wa asfalaha. Wato ita jahannaman daga samanta kamar rijiya, daga saman rijiya zuwa ƙasa ana iya cewa mita kaza ne ko? Yawwa, ko gaba kaza irin yadda muka saba. Ce gaba kaza ce rijiyar nan. To daga sama zuwa ƙasa wa asfalaha masiratu 750 ama, tafiyan shekara 750. Wato aka yi jefa mutum sai ya shekara 750 sannan ya je can ƙasa. Allah ta ce walahum maqami'u min hadidin kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Da haka za a ba su dama su taka su taho sama, su taho sama, da sun leko kansu dama ga mala'iku tsaitsaye da guduma, sai kwam sai su koma. U'idu fiha, sai a mayar da su ciki. Maqami'u min hadid, gudumai na bakin ƙarfe, mala'iku na tsaitsaye bakin wurin, suna ɗago kan sai a kwama masu sai su koma. Kuma can sai su je gara wannan bugun, bari su ɗago su huta, gara wannan ƙwalan ta fi musu sauƙi. Sai su rarrafe su kakkama su kakkama. Wasu kuma ma sai su darje su faɗa daga sai sun fito kan ya fito sai su darje kamar sululu sai su faɗa a ciki. Shi kenan kuma da wal iyadu billahi. Ba kyau, ba kyau. Ko sunan ma bai da daɗi. Jahannama na daɗin suna? Aljanna ba mai masoya da yawa. Ka gani? To wannan su ikhtalafu fi anna jahannama makhluqa am ghayr makhluqa. Wannan wani zance ne na daban, cewa mutane a can baya, shekarun baya can, ɗaruruwan shekaru, mutane sun yi ta kai da kawo, musamman tsakanin Mu'tazilite da Qadariyya da Marji'ai. Wannan wasu mazhabobi ne kamar da ake cewa Wahabiyya yanzu, Wahabiyya, Salafiyya da sauransu. An yi yayin wasu ƙungiyoyi, su kuma sunansu kenan. To sun tattauna da yawa. Yanzu ba ana ta magana akan tauhidi ba, Allah na sama ko yana ƙasa dai, ko Allah kaza ko yana ko ina, ko ba ana yin wannan ba. To su ma sun yi irin wannan, an halicci wuta ba halicci wuta ba, ai saboda ga dalili, aya ta ce, a'a hadisi ya ce, an yi wannan cece kuca. To an tattauna akan wannan cewa makhluqai ne ko gayar makhluqai ne, sai an tashi kiyama ne Allah zai halicce su. Suka ce kamar ayoyin da na kawo cewa an tanadi su nana.
Wa kana al-khilafu fi dhalika mashhura, bambancin da aka samu na ra'ayin mutane al'ummar musulmi yana da yawa, mashhuri ne kuma. Kama annahum ikhtalafu fi anna jahannama makhluqa am ghayr makhluqa, ita ma jahannama an samar da ita ko kuwa. Amma indana sai to kagin mu suwa atba'u Ahlul Baiti alaihimus salam, mabiya Ahlul Baiti alaihimus salam, shi ce amma mu wa ashabina da waɗanda suke tare da mu, wanda suke tare da mu a cikin fahimta, min ahlil mukashafati, da wanda suke Allah ya mu mukashafa, wal ma'rifa, da wanda Allah ba su dimbin sani, fa innal jannata wa jahannama makhluqatani, da wuta da aljanna duka halittattu ne, an halicce su. Makhluqatani wa ghairu makhluqataini, kuma ba a halicce su, ma'ana ba a kammala gidan su ba, an halicce su ba a kammala ba. Amma annahuma makhluqatani fa inna mithlahuma, cewa an halicce su misalin shine mithl rajulin bana baita, kamar mutumin da ya gina gida, wa qama al-jidar al-khariji, bangon waje, haythu yuqalu lahu baitun. Yanzu in aka gina gida haraba, kai aka gina haraba sai aka rufe, ba ko ya zo ya wuce wanda bai san an gina ba, me zai ce? Ce kusa da wancan gidan, haka zai faɗa ko? To amma an shiga me za a gani? Yawwa, kango za a gani. To shine, to kamar haka nan, haythu yuqalu lahu baitun, sai a ce masa gida. Walakin na inda ma da kudu, lokacin da za mu shiga, la najidu shay'an illa suwarahu, ba za mu ga komai ba sai bangwaye kawai, bangon gabas da yamma da kudu da arewa. Wa ha'idahu, da kuma binnan katangunsa, alladhi yasunu albayta min al-kharij, wanda ke kange mutum daga waje ya ga cewa kaman gida ne. Walakin ba'da zalika yushayyidu albayta, daga nan sai a fara gina gidan hasaba talabin sakinin, da daidai gwargwadon buƙatar wanda za su zauna a ciki. Ko min bina'il gurafi, sai a shata ɗakuna, wal marafiki, da ababen amfani kamar magewayi, kamar kicin, ko kamar suto, marafiku kenan. Wal marafiqu wal malaji'u, da inda za a shiga a ɓoye, wannan kamar can wajen su kenan. In sanyi ya zo akan yi abin nan, gida ƙasa, gidan ƙasa inda za a shiga saboda sanyi. Har yanzu suna zirzamin suke ce masa, zirzamin, gidan ƙasa sosai, gida kamar nan kana amma cikin ƙasa ne, wani hawa ɗaya, wani can ƙasa hawa biyu, amma suna da lantarki ko da yaushe. Ba can da dai ban sanya suke ba, suna da hikimomin da suke na rayuwa irin wannan yanayi din. Amma dai yanzu kam daidai nan gefe kan hanya an za ka ga gida sai an sa irin wa'annan an toshe masu kauri, suna shigo da haske ba jin hayaniya ciki, kuma ko da yaushe akwai fitila. To malaji'u kenan, inda za a faki, mafaka. To sai ke cewa hasaba hatafi sahibul bait, daidai gurgurdan nufin mai gidan, wa ma bagi an yakuna fihi, daidai gurgurdan yadda yake so gidan ya kasance. Wannan shine ƙarshen bayanin shi arifin nan da yayi. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa, ya ce lamma usriya bi, lokacin da aka yi isra'i da ni ila sama'i, mi'raji kenan, dakhaltul jannata, ya ce na shiga aljanna, fara'aytu fiha qi'an, sai na ga faƙaƙi. Qi'an jam'in faƙo ne, allura alqi'anu faƙaƙi, faƙo. Wa ra'aytu fiha mala'ikatan yabnuna, sai na ga mala'iku na gini, labinatan min zahabin, wannan ya ɗauko tubalin zinari, wa labinatan min fidda, sai a haɗa da tubalin azurfa. Bulo na zinari, bulo na azurfa, bulo haka ake gina. Ba ne mutane, Allah mawadaci. Wanda shi wannan dunkulin, ko dunkulin zinari yanzu zai gina gidaje ba gida ɗaya ba. Dan dunkulin zinari nan da bai wuce girman kamara ɗin nan ba, sai dai yana ɗan tudu. To in za a saida shi a karɓi kuɗin, za su gina gidaje, gidaje za su yi miliyoyi ne. To ka gani, amma kaga can da shi ake ginin gida. Wa rubbama amsa kuma Allah ce sai in ga kuma suna cikin yi sun tsaya su mala'iku din. Wa qultu lahum, sai na ce musu, ma balukum qad amsaktum, me yasa ya kuke tsayawa? Qalu, suka ce, taji'u nan nafaqatu, abin da ke taimaka mana na zuwa daga duniya yake zuwa. Abin da ke taimaka ba suna cin abinci ba ne, to amma yin wannan shi ke kamar ana caza batir, kamar cajin batir. Ya batir bai cin abinci amma yana karɓar caji. Yau to suna karɓan nafaka wanda ke abin da ke harraka zai su suna motsawa. Fa qultu ma nafaqatukum, Menene abincinku wanda ke zaburar da ku ku yi aiki? Qalu, suka ce, qaulul mu'mini, abin da mu'mini ke faɗa, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Mutum na ta yi, su kuma suna gini. In ya tsaya sai su tsaya. To ashe kaga muke gina aljanna da kanmu muke rusa. To ta yi kun ba wannan zikirin ba ma, wani zikirin mutum, nau'in zikiri mutum zai yi, sai a gina masa wani wuri na musamman wanda ba irin wannan ba. Kamar cewa la hawla wala quwwata illa billah tana cikin ƙurya aljanna, can ƙurya, can ne gidan ƙurya na aljanna. Ita la hawla wala quwwata illa billah. Kaga ita kuma subhanallahi bululuwa take samarwa. To kaga kila akwai masu samar da irin kaman tarkacen gida ko yawa, wannan daɓe, wannan su samar da AC, wannan su samar da hita, wannan su samar da kaza kaza, irin dai bukatu na ɗan adam. Wai za sakata amsakana, in yayi shiru ma sai mu tsaya. To kaji malam, to ashe kaga kai ne maginin gidanka, kai ne kuma mai rusa gidanka, shikenan illa iyaka. Amma aljanna na an tanade ta, an mata haraba, saura ɗakuna da sauran gidaje, wannan suna hannunka, suna hannun mutum, sai gina wanda yake so. Haka ita ma jahannama, ita ma mutum shi zai gina inda yake so ya zauna. Ka gani lokacin da Sharon yake kan gadon mulkin Isra'ila, lokacin yana ta kashe kashe, yana ta kashe kashe, mutane sun kagare ya mutu. Bai cika inda zai zauna ba, bai gama ginin ba, sai ya kai inda yake ya kammala, to sai ya tafi. Haka nan mumini, mumini shi ma sai ya cika. In ya gagara aiki sai a kawo bala'i a lafta mashi. Allah ya rahama ga Ahmad Deedat, duk ya karaɗa duniyan nan yana neman muƙabala da Kiristoci kuma su musulunta. Har dai Papa Roma ya nemi muƙabala da shi, John Paul lokacin, su yi muƙabala amma live, ba ɗauka za a yi a sa rediyo ba, a sadda suke yi sannan ake ga duniya ke gani. Su yi muƙabala saboda ya haddace Bible, ba Bible ya haddace ba, Bibloli ga kuma addini. Mutane da yawa sun shiga musulunci hannunsa da yawan gaske, musamman Afirka ta Kudu da sauran inda ya ziyarta, Ahmad Deedat. To Allah na ganin zuciyarsa, mutum ne mai son ya ma Allah aiki, amma kuma lokacinsa ya ƙare na aikin da zai iya yi, sai aka lafta mai bala'i, sai aka samai da shalal, ba inda ke motsi jikinsa, ba inda ke motsi. Da yana iya ɗan wani ɗan, to masha Allah, ita ce, yana iya ɗan ko haka sai ya rubuta bisa takarda, sai ya faɗi abin da sai ta kai shi ake rubuta mawa, sai a rubuta takarda, sai a ce ko kaza kake nufi, sai a nuna mashi, sai ya kyafta alaman haka nan. Wannan shine son Allah ga bayinsa. To ka gani, haka ya rayu, haka ya cika shekaru kuma. To shi ne, to mutum na da hankoron samun babban matsayi wurin Allah, amma aikinsa bai iya kai shi, to sai a lafta masa bala'i, ko na gangan jiki, ko na dukiya, ko na 'ya'ya, ko na masoya, a hana masa zama lafiya. Kar dai Allah ya ji ya kai kuka wurin wani sai shi. Sai wata ruwaya tana karanta na ce to Allah ta'ala, Allah ta'ala dai komai hannunka yake. Sai tambayi mala'ika ya ce yaya wane? Ya ce ai yana nan cikin bala'i, ce ƙara masa. Zai ƙara masa. Yau kuma zai tambaye shi yawa, ya ce ai kaza, ce ƙara masa. Kawai sautinsa nake so in je yana kai kuka gare ni. Ka gani, a ƙara masa, sai a ta danƙara masa. To ka gani. Wa khulasatul hadisi anna suratul janna wa jahannam jismaniyatayn ko? Yawwa, khulasa na wannan magana a taƙaice a gurguje, suran aljanna da jahannama jismaniyatayn, Wato samammu ne da gangan jiki da komi. An ce jismani, ai kaga abin da yake an riga an gina yau, wanda za a iya zuwa a taɓa. Almadiyataini kuma wanda suke na madi. Madi shine abin da aka gina da wani abu da ake iya taɓawa, kamar tubali misali ko bulo. Almadiyataini hiya suwarul a'mali wal af'alil hasana wa sayyi'a. To dukkan su suna ɗaukan sura na kyawawan ayyuka da munana libani adam, na 'ya'yan adam, hatta tu'uda ilaihim yawmal akhir, to sai wannan ayyukan su koma su zama abin da suka zama a cikin aljanna ko wuta. Kama anna al-ayati sharifa qad asharat ila zalika, kuma ayoyi sun yi nuni haka, kamar inda Allah ta'ala ya ce wa wajadu ma amilu hadira. In sun je sai su iske abin da suka aikata ga yana an tattara musu, an ajiye musu. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi innama hiya a'malukum turaddu ilaykum, ayyukan ku ne da za a dawo muku da su, abin da kuka yi ne za a baku, ba zalunta ku za a yi ba. Wa min al-mumkini an yakuna alamul janna wa alamu jahannam, yana iya kuma zama ita duniyar aljanna da duniyar wuta nash ataini wa daraini mustaqillaini yataharraku ilaihima bil harakal jawhariyya. Ban gane wannan ba. Duniyan aljanna da duniyan wuta nash ataini wasu halittu ne guda biyu, wa daraini wasu gidaje ne guda biyu, mustaqillaini masu zaman kansu, yutaharraku ilaihima bil harakal jawhariya, mutum yana kaiwa zuwa gare su harka jauhariya. Harka jauhariya abin da kake harka yanzu, motsin da kake yanzu, inda ka tashi zaka je wurin wancan kofan, ai zaka yi haraka, zaka motsa ko harka jauhariya, ma'ana zaka taka ga ka kai ne kake tafiya zuwa wannan ƙofa din. To shine mutane suna kaiwa gare su harkatan jauhariyata. Waddawafi'ul malakutiyya, da kuma dafi'u na malakut, wato ainihin tunda ai duniyan ba duniyan nan bace, wata duniya ce ta daban, ba irin tafiya kenan tamu ba wadda muke daga nan zuwa can ƙofa ta malakuti. Wal harakatil iradiyya, kuma da haraka na iradiyya, mutum ne da kansa yake tafiya din, amma da harka malakutiyya, wato ba irin ta rayuwar duniya ba. Kamar ruhi misali, kamar a ce ruhi ne yake tafiya da mutum. Al'amaliyati na aiki, wal khuluqiyyati da ɗabi'u, wato ɗabi'un mutum da ayyukansa da kai da kawunsa da taharrukat ɗinsa malakutiyya na ruhi, kamar zikirori, kamar salloli, kamar taimako, abubuwa masu irin wayannan, to su ne suke tafiya da mutum. Ai kaga su ba ganin su ake ba, yawwa gangan jiki ne ake gani ta tafiya jauhari, jauhar ɗin mutum. Jauhar shine abin da mutum, shi gangan jikin mutum shine jauhar. Wannan abin jauhar ne, wannan ma jauhar ne, wannan ma jauhar ne. An lura? Yawwa. To amma sayar malakuti shine tafiya irin na ruhi, wanda mutum zai aiki sai aikin ya zama ya sadu. Kamar yanzu misali a ce idan mutum ya mutu an sa shi a kabari zai ga sallah ta zo. To sallah ai kaga ba gangan jiki ne irin wannan namu ba, yau wani abu ne malakuti, amma menene aikin ka ne ya rikide ya zama haka nan? Ba san ko an gane ba. Insha Allah. Wa in kana huzuzu kullu min an-nas min sura amali anfusihim, kowa gurgurdan rabonsa. Huzuz jam'in rabo, rabe-rabe, wani yana da rabo iri kaza, wani da rabo kaza. Hazza huzuzu kullum minan nas, rabon kowane mutane min suwar a'mali anfusihim, suran ayyukan kawukansu ne. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, abin da mutum yayi shi zai je ya gani. Yawwa. To kaga yanzu idan mutum na son ginin aljanna ya san yadda zai yi. Wal iyadu billahi, mai neman wuta kuma ya san yadda zai gina wutarsa, ya san yadda zai gina tasa wutar shi ma. Yana yi ana ginawa, yana yi mala'ikun jahannama na gina masa. Wala kulli halin, wala ayi halin, fa inna alam malakutil a'la, waccan duniya da muke magana akan ta, alamul jannati ta aljanna, alladhi huwa alamun mustaqillun, wanda duniya ce mai zaman kanta, wato saqun nufusu sa'idatu ilai, wanda ake kora rayuka masu arziki wanda suka arzita su, ana kora su zuwa ga wannan gida din. Wa alamu jahannam, duniyan jahannam, huwa malakutu sufuli, ita kuma ce wata ke ƙasa ƙasa, sufuli ƙasa, allazi tusaqu ilaihi nufusu shaqiyya, inda za a tura mutane tababbu. Allah tsare mu. Wa ma ya'udu il insani fi kullin min an-nash'atayn min as-suwar al-bahiyyati al-hasana, abin da yake dawowa mutum A cikin wayannan duniyoyi guda biyu na jahannama ko na aljanna, min suwar albahiyya, ya ga wata sura ko yanayi albahiyatu mai kwarjini, abubuwa masu kwarjini da haske da burgewa, alhasanatu masu kyau, aw suwar almu'lima, ko ya ga abubuwa masu tsoratarwa, almudhisha masu firgitarwa, fa hiya a'malu nafsil insan, aikin dai mutum ne shi ne. Saboda haka wutar kana hannunka, aljanna kana hannunka, shikenan ko? Wai Allah, akwai aiki kuwa. To Allah ka samu dace. Oh kai malam, abun fa nayi ne. Wa bi hadha al-bayan jama'u bayna zawahir al-kitab wal akhbari al-mukhtalifain. Ta haka za mu hada abinda alqur'ani yazo da shi da hadisai, shine akhbar hadisai al-mukhtalifataini mabambanta hadisai, kowane yayi nuni akan wannan, to sai mu har hada su, sai mu fitar da wannan bayanin da muka yanzu bi hasabi zahiri, a zahirin yadda muka fahimta, kama anna hadha al-bayan yuwafiqul burhan, kuma ma bayanin ya dace da falsafa da hankali, wa maslak zawul irfan, ya dace da hanyar arifai aidan. Faslu la yakhfa anna hadith Abi Dharr radhiyallahu ta'ala alayhi fi hadha al-maqam. Hadisin Abu Dharr a wannan bigire baya wohinta ko baya ɓuya. Hadisin jami'u ya haɗa komi, wa kalamu matinin, zance ne mai ƙarfin gaske, la budda min al-muhafazati alaihi, dole mutum ya kiyaye shi. Fa innahu Abu Dharr, shi wannan Abu Dharr lama qala i'radu a'malakum ala al-kitab al-karim, ku auna ayyukanku da littafi mai girma, haythu yaqulu innal abrar lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Tamassaka ar-rajulu birrahma qa'ilan, sai wannan mutumin da ya tambaye shi sai ya ce fa aina rahmatullah, to ina rahaman Allah take? Qala Abu Dharr la takunu rahmatul haqqi min duni qaidin, ai rahaman Allah ba wai ba ta da baibayi bane, ba sake take haka nan kowa ya kwasa ba. Lura, tana da ka'idodi, tana da sharuɗa. Wala sharɗa bal hiya qariba min al-muhsinin, kusa take da masu aikin kirki, masu aikin kirki kusa take da su. So ba wani abu ne wanda yake mai wahala. Kai ne zaka gina aljanna ka, kai ne zaka rusa abinka, wal iyadu billahi. To shine ailam anna shaytan al-mal'un, ka sani shaytan tsinanne, wan nafs al-amaratu bisu'i, da rai wadda take umuni da mummuna, al-khabithatu muguwa, yugharrirani bil insani, suke rudin mutum, abra turuqil kathiratin, hanyoyi daban-daban, wa yaqudanihi ila al-halakil abadi, su jashi su kai shi wurin halaka ta har abada, ad-da'imi, dawwamammiyar halaka ta har abada, wadda in an shiga ba a fita, wal iyadu billahi. Wa akhir wasila yaltaji'ani ilaiha, ƙarshen abin da suke kaiwa gare shi, wasila shine hanyar da suke bi ko abin da suke amfani da shi. Akhir wasila ilaiha hiya tagrirul insani fi bada'il amri bi rahmatil haqqi subhana. A farko abin da suke sai ce rahama Allah bai rawa ce, mun dogara ga rahaman Allah ta'ala. Ko eh mana mun dogara ga rahaman Allah ta'ala, amma me muka yi? Yanzu mutum a wannan yanayin da ake yana gida masara ke iske shi ko sai ya fita? To me yasa bai dogara ga rahaman Allah don masara ta zo? Haka ne? To ya dogara ga rahaman Allah, in ya fita zai samu, sai kuma ya fita ya samu. To me yasa shi ita shi rahaman Allah sai kana zaune za a yi baka barta ka komai ba? To shine ce to farkon abin da su nafsu da shaidani ke rudin mutum shine su nuna mishi to ai rahama Allah mai ruwa, ma'ana ba sai ka yi aiki ba, Allah na iya saka aljanna in yana so, shikenan. To ka gani, to shine farkon tarko. Wa man'ihi bidhalika an al-mudhi fi al-amal salih, sai su tare shi su hana shi aikin kirki. Wa hadha al-ittikalu ala rahama, irin wannan dogaro ga Allah na rahama, min maka'idi shaytani, to lalle tarkon shaytan ne. Wa asali bi tadlilihi, hanyoyin da yake bi yana batarwa kenan. Wa dalil ala zalika annana fi qadaya na dunyawiyya, yau wato dalili kuwa al'amuran mu na duniya, la na'tabinu ala rahmatil haqqi subhanahu, ba mu dogaro ga rahama Allah, haƙwace muke. In bai zo haƙwata muke ko mu tare mu ƙwace mai wannan duk algushu ha'inci, duk ba mu dogaro da rahaman Allah ya kawo riba ko ya kawo samu, sai mu bi hanyoyin da za mu samu ko ta halin kaka, har da 419 duk sai a yi. Me yasa ba dogaro ga rahaman Allah? To an lura ai. To shine Kamar yanzu misali direba sai ya shiga mota, ya tada, ya sa giya, sai ya runtsa idan sai ya ce ya dogara ga rahama Allah. Kana je ina za a? Kai ka san inda za a ƙara ta ko? Yau to haka nan ne. To idan mutum bai bartaka komai kawai da zano shi rahama Allah ke zo, to fa lalle can dan gidan gidan fa za. To shi ne. To bal nara al-awamil at-tabi'iyya wa zahiriyya, muna ganin al'amuran tabi'iyya na wanda suke zagaye da mu, az-zahiriyya bayyanannu, mustaqilla wa mu'athira bi darajatin ka'annahu la athara fi wujudi illa lil asbab az-zahiriyya. Yadda muke aiki tukuru, yadda muke fafatawa, yadda muke tatai, kamar ma su wa'annan abubuwan da muka dogara da su su kadai ne, ba wani a bayan su. Waye bayan komi? Allah. Waye musabbibul asbabi? Allah ta'ala. To ba mu ganin musabbibu din, sabab din muke gani. Saboda idan mutum kujera yake so, to har ma yana iya kashe abokan takara. Wani dan takara a jihohin kudun nan yasa aka abokin takararsa aka sa shi cikin tankin ruwan sama, tankin ruwa na sama wannan aka huda aka jefa shi ciki aka kulle saboda ya taka. Aka ta neman sa ba a gan shi ba, sai da asiri ya tono aka ji wari aka buɗa sai ga abokin takarar cikin tankin ruwa. To wasu kuma sai su haɗa tsafe-tsafe, a yanka jaki, a yanka doki, a yi wannan, a yi wannan. A gani? Wato idan muna fafutuka, to kai ka ce ba komai sai wannan, wato ƙarfinmu da dubaranmu da iyawarmu. Kamar yanzu misalin aikin ofis. Aikin ofis bai san da irin, bai san akwai musabbibu ba. Sabab ɗin yake kallo. Saboda haka fayil ɗinka ya faɗa can, ka shi kan kai ne nan, ka faɗa nan, ka shiga nan, ka fita nan. Ba su ganin komai sai wannan. Ba su ganin musabbibu, asbabu ɗin ake gani. Asbabun samu shine kai aiki a baka albashi. Ko ba shi ba ne? Wato shi kadai ake gani. To haka ɗan siyasa shi kuma ba abin da yake gani illa kujeran nan. Komai zai aikata, asbabu wal ba ruwan shi da musabbib. To shine nan ya ce a cikin al'amuranmu na duniya muna ganin abubuwa mustaqilla mu'athira bi rajulin annahu la athara fil wujudi illa lil asbab zahiriya, kaman ba wani abin da ke da tasiri sai wannan abu. Saboda haka zai bi kowace irin hanya ya samu. Walakin na fil umur al ukhrawiyya, amma in al'amarin da ya shafi na lahira ne, nattakilu galiban hasbi za'amina ala rahmatil haqqi subhanahu, sai mu ce Rahman Allah muke. Aga wani mutum an nuna shi wanda tijo da gemunsa da furfura yana ta tikar rawa, yana ta tikar rawa, sai aka rubuta kuma in zai sallah daga zaune yake. To kaga wannan ga kujerarsa an jingine waje, in zai sallah can yake zama daga zaune, amma yana tikar rawa kuma dattijo da gemu ya sa wannan wandon da ake ce masa kwata ko ya wuce gwiwa kaɗan, yana tikar rawa saboda ya dogara ga rahama Allah. Wurin sallah ya dogara ga rahama Allah, ko daga zanne ya ba komi. Tikar rawa shi kadai. Wani gafalu an tawjihihi lana, mun gafala daga taujihin Allah ta'ala, fuskanta wanda yake mana, wa tawjihi rasulihi sallallahu alaihi wa alihi, da taujihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ka anna Allah lam yuzawwidna bil qudra ala amri, kai ka ce Allah bai ba mu kudura na aiki ba. Allah ba mu kudura aiki ko abin nan, saboda kuduran da Allah ya ba mutum. Imam Ali alaihi salam yake cewa law bi taga ibn adam ma wara al arshi lanalahu. Da dan adam yadda Allah ya masa, da dan adam zai nemi zuwa bayan al'arshi to zai iya zuwa. Ya tsallake samman nan ya je har al'arshi to zai iya, saboda kuduran da aka sa a cikin jikinsa. Wata sabu nafsaka jurman sagira walakin tsawat fika alam. Kana tsammanin kai dan abu ne kankani, amma duk duniya na cikin ka baki ɗaya. An ba mutum kudurar da zai iya zuwa har wajen al'arshi. Dan abin da muke iya gani yanzu, dan adam ina ke bai iya zuwa? Ya je cikin sararin samaniya, ya je bisa wata, ya shiga ƙarƙashin ƙasa, ya shiga cikin ruwa, ba abin da bai iya yi. Kawai bin Allah ke bai iya yi, shine kawai matsalar shi. Allah kawai ke ebe ebe, amma zai iya komi. Abu mai wahala, kaga haɗari, mutum daga cikin jirgin sama sai a bashi lema, sai ya diro, sai lema ta buɗe. Ya dogara ga lema, sai ta kuma sai ya faɗo, kuma sai abin da yake cikin daji, bai san kowa, bai san inda za, kawai shi faɗa zai yaƙi zai da kayan sojansa, da har da kare ma sai a sa shi tsakanin ƙafafuwa a ɗaure shi, shi ma sai a faɗo har da karen. Duk ɗan adam zai iya yin wannan, ba tunanin ya taho lema ta makale.
Ga jirgin sama ya tashi da mutum, in aka buɗe maka injin jirgin sama ka gan shi sai ka ji tsoro, baka hawan jirgi in ka ga injin ɗinsa. Rakwancaman da ke ciki da pipe pipe duk sun zagaye shi, kuma duk mai ke zuwa ke zagayawa ciki. Kana zaune duk mai ya zagaye ka, man fetur ya zagaye ka, man jirgi ya zagaye ka, pipe pipe bila adadin. A gani? Amma duk ɗan adam ya zai iya zuwa nisan duniya ko zai mutu, ya yadda. Zai iya hawan waju, an san waju? Yauwa, abin da wannan katuwar mota mai ɗauka shanu, sai a yi wani ɗan wuri inda mutane ke zama, zai iya zauna nan, ko in ya so ma ya faɗo kamar kabewa ya fashe, duk ya yadda zai iya yi, duk zai iya. Amma in rahama Allah ne, aljanna ko bai iya aikin komai, sai ya zauna ya ce ai mu dogara ga Allah, rahaman Allah tana nan. To wannan ba rudin kai ba ne, kaji ashe aikin shaidan ne, kuma tarkon sa ke, babban tarkon sa kenan. Walam yu'allimna sabila sawab, kaman Allah bai gwada mana hanyar daidai ba, wal iwajaji, da kuma wadda take ba daidai ba, karkatacciya. Wa khulasul kalami, ƙarshe dai mu kammala magana, na kunu fi shu'un na dunyawiya min al mufawwida. A duniya al'amuran mu mun zama mufawwida. Mufawwida wata ƙungiya ce da aka yi wanda suke cewa duk abin da ya same ka Allah ne ya yi maka, saboda haka baka da matsala. In sabo kai Allah ya sanya ka, in wane ne Allah ya yi maka, in ko mene ne dai kai baka da kudura a ƙashin kanka. Mun fawwala al'amarin mu. Wa fi shu'unil ukhrawiyya min al-jabariyyin, amma abin da ya shafi lahira kamar mu majaburai ne, wato kamar tirsasa mu ake mu yi. Nan duniya an sakar mana ragama da lizami sai abin da muke so. A lahira ko kamar an yi mana takunkumi ko an mana lizami. Ghafilina an hadain almaslakain, tare da cewa da tafawidi da jabariya duka wa'annan batila ne, ba batattu ne, wa fasida ne, ba su da ma'ana, batattu ne. Wa mukhalifan li irshad al-anbiya, ya saba ma shiriyan annabawa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk lokacin da kuke so akwai mashi'an Allah na nan, ba an saka maka ragama da lizami ba ne, ba kuma tirsasa ka ake ba, ba sa ka ake kai dole ba, ba kuma ragama da lizami na hannun kai abin da ka ga dama ba. An lura ai. In za ka yi abin ƙwarai dama Allah shi ya umarni sai ya goyi bayan ka ya ƙarfafa ka. Mutum zai abin rashin daidai kuma an nuna masa ga haɗari, sai shin ya zaɓi sai ya je. Gafili ne ko insha da anbiya alaihi wasallam wa manhaj a'immatul huda, tafarkin manhaji na imamai na shari'a, wal awliya al muqarrabina, da waliyai na kusa kusa. Ma annahum kanu jami'an yu'minu bi rahmatil haqi, su da annabawa da imamai da auliya duk sun yi imani da rahama Allah. Wa kana imanu akasar min akhi, imanin su ya zarce na kowa. Ragama zalika kulli, duk da haka baki ɗaya, lam yaghfulu lahazatan wahida an ada'i wajib, bas taba kasa baya da wajibin da ya hau kansu ba, ko su tsaye da wajibin da ya hau kansu. Walam yatawaqqafu an sa'i wa badal juhudi daqiqatan wahida, minti ɗaya ba su saurara wajen neman tawfiqin Allah da aiki da abin da ya hau kansu. Muna iya kammala wannan fasalin? Muna iya ko? Akhi, ya kai dan uwana, udrus sahaifi a'malihim, karanta takardun aikin wa'annan annabawan da auliya din. Ada'iyatu wa munajatu sayyid sajidi, addu'o'i na Imam Zainal Abidin ko Zainal Abidin alayhi salam. Wa tadabbar annahu madha kana yaf'alu fi maqam al-ubudiyya, in yana bautar Allah me yake yi? Wani ya gan shi yana ta rusa kuka, yana ta rusa, yana ibada yana rusa kuka, sai ya ce to kai dan manzon Allah, kai jinin manzon Allah, jikan manzon Allah, kana kuka, mu ina me za mu yi kuma mu? Idan kai kana ta rusa kuka kana tsoron mene, mu kuma me za mu sa, ina za mu sa kanmu? Sai ya ce baka ji zancen Allah ta'ala fa idza nufikha fi suri fala ansabu bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Baka ji zancen Allah ta'ala ya ce in aka hura ƙaho toran nan fa ba magana dan wani ni dan wani ne, ansab dangantaka, fala ansab bainahum, ba dangantaka, wala tasaalu, ba mai cewa ina wani, kowa ta kansa yake. Saboda haka kasantuwan shi dan annabawa da ausiya'u to bai sa ya dogara ya ce shi shikenan yanzu rahaman Allah shikenan. Yana ibada yana kuka. Wa ma zalika inda ma yulqi as-sayyid as-sajjad nazaratan ala sahifatan walal muttaqin. Wata rana sai sa aka ɗauko mashi takardu wanda aka rubuce-rubuce na ibadodin Imam Ali Amirul Mu'minin alayhi salam. Yubdi asafahu wa yuzhir ajazahu, ya duba ya duba sai ya rufe ya aje, ce ya za a yi mutum ibada Ali, ai ba zai yiwu ba, ba zai iya ibada Ali kuma ba zai iya wani. Amma shi kuma fa Ana ce mashi zuffafinati, mabucin kanta, nan ga goshinsa kanta, tafukansa kanta, guyawunsa kanta, manyan yatsunsa duk sun yi kanta saboda sujada da dafa ƙasa, duk sun yi kanta, hancin sama ya yi kanta, shine zuffafinati. Amma kuma yana cewa ya za a iya ibada amir, ya za a iya ibada, wa zai iya? Shi kuma Imam Ali ya ce wa ke iya ibada manzan Allah?
Salli ala Muhammad.
To zaɓi na hannunmu. Fa nahnu imma an nukadhibahum, na'udhu billah, ko dai mu ƙaryata su, Allah ya sauwaƙe. Wa naqulu bi annahum lam yatma'inu wa lam yu'minu bi rahmatil hakim, mu ce ba su imani suka nutsu da rahaman Allah ba. Misal ma annana lam nu'minu wa lam natma'inna bi rahmatihi azza wa jalla, irin mu ma da ba mu imani muka nutsu da rahaman Allah ba. Aw nukadhiba anfusana, ko mu ƙaryata kawo kanmu, ko dai mu ƙaryata su. Ce wannan abin da suke lalle ba su bayar da Allah na da rahama ba, suna ta ƙoƙari sai sun same ta. Ko kuma a'a, su ke da gaskiya, mu ke ba mu da gaskiya, mu ne ƙarya muke yi, muke cewa rahaman Allah ƙarya muke, ba neman ta muke ba. Ɗayan biyun nan dole a yi. To wanda yafi sauƙin yi? Mu ƙarya ta kawo kanmu. Yawwa, to shine wana fahim bi anna hadhihi al-aqwal allati natafawwa biha min makayid shaytan, duk zantukan da muke faɗa rahaman Allah wa ni mun dogara ga Allah, duk tarkon shaytan ne. Wa igraqatun nafs, rai ne ke ta wahalar da mutum yana abin nan ɗinsa. Haythu yuridani tadlilana, suna son su batar da mu an siradil mustaqim, daga miƙaƙƙen tafarki. Na uzu billahi min sharrihima, Allah ka tsare mu daga sharrin shaiɗan da sharrin rai. Fa ya ayyuhal azizu, ya kai wannan mabuwayi ko wanda nake ji da shi. Kama kala Abu Dharr lirrajul, kaman yadda Abu Dharr ya gaya wa wannan mutum, innal ilma kathirun, ilmi kuna da yawa, walakin al ilma nafi'a, amma ilimi mai amfani li amsalina, ga irin mu, Allah nusi'a ila anfusina, kada mu musgunawa kawukanmu, kada mu musgunawa kawukanmu. Ka san mutum wurin ƙoƙarin wayo sai ya cutar da kansa, sai ya cutar da kansa. Yana ji asuba ta yi sai ya ki tashi, saboda yana so mai ya huta, hutu yake so, ya gaji, baccinsa bai ƙare ba ko. To wannan abin da ya yi waye mawa, saboda ita rayuwa timetable ce haka, kamar yadda aka zana timetable a yi mashi hatimi haka, gida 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 gida, nan akwai, nan babu, nan akwai. To haka in mutum ya tashi gobe kiyama, yanzu kamar wannan juma'a ta yau, sai a ce mutum ba wani aikin da ya yi. To in juma'a ta dawo, to ba wannan juma'a ba ce, wata ce sabuwa. Yanzu wannan juma'a ba juma'a jiya ba ce, balle mutum ce to in na rasa juma'a da ta wuce na yi wannan juma'a. Haka kuma darare, in ka rasa aiki da daddare wannan daren, to wannan daren fa in an je cikin timetable din lahira za a gan shi fa fili za a gani blank, fili za a gan shi. Ba za a ce to tun da daren jiya ba kai ba, ai daren shekaran jiya kai, sai a ɗauko shi a maido shi nan, ba haka za a yi ba. Saboda mutum zai ga filaye da yawa bekan ga su nan falala, ba komai. Ba komai a filinsa. Saboda haka lalle mutum ya cike wa'annan gidaje ɗin. Kamar yanzu misali makaranta ce, ajujuwa nan ga sunan guda 20, malamai duk suna ciki. Wanda ke da malam aka leƙa za a ga malam na aiki, wanda ba malam za a ga wuri ɗalibai na ta labari ko yawwa. To yanzu sai a ce in an tashi biya ko an tashi lissafi sai a ce duk ajujuwan nan an shige su. Akwai wanda ba a shiga ba, ko wanda malam bai shiga ba. To haka nan ne. Haka kuma arziki yake, shi ma arziki timetable ne. Akwai shi sanya mutum ya ce sai ya samu da ƙarfin tuwo, to sai ya wahala. An lura ai, saboda mene? Saboda timetable ne. Kamar yadda ake timetable, nan akwai period guda, nan period biyu, nan me ake ce mashi, absent ko absent ne ko ake ce me, free period, free period, nan break, nan short break, nan kaza, haka haka yake. Nan akwai, nan babu, nan akwai double, nan akwai an tsallake. To mutum ya ce dole sai ya samu, to yana so ya hargitsa wannan tsarin na Allah. Wa zai wahala? Shi. To shi ne.
Muhammad.
Akwai inda akwai, akwai inda babu. In mutum ya yarda sai ya kwanta, hankalinsa ya kwanta, shi kenan. To ya gani. Amma ya ce dole sai ya kawo, sai ko ina akwai, to kawai zai wahala ne. To sai ke cewa haka ne. Wani arifu bi anna awamir al-anbiya'i wal awliya'i, mun san cewa umarnin wato annabawa da ausiya'u alaihi musallam takashifu an haqa'iqin nahnu mahjubun anha, suna bayyana mana wasu abubuwa na haƙiƙan da mu an sha maka ce mu daga gare shi. Abinda annabawa da waliyai suke faɗa da su ausiya'u haƙiƙa ce da suka sani, amma muna ganin abin kamar ba haka ba ne, saboda mu mahjubai ne. An lura ai tsakaninmu da ilimin irin na annabawa, to nisan mai yawa ne, nisan mai yawa ne. Abin nan akwai Imam Al-Ghazali ya yi wani misali, ya ce kaman rayuwar duniya, mallaka abin rayuwar duniya misali, ya ce wannan dukiyarsa ce, wannan mallakarsa ne, wannan gidansa ne, wannan kazansa ne, wannan kazansa ne, ko ja'iz, ya ce wannan ja'izi ne. Wato an danganta mu mutum a matsayin jawaz, ba nasa ba ne, hakikatan na Allah ne. Kawai an danganta nasa ne saboda ta hannunsa Allah ya ba da ajiya, ko ba haka ba ne? Sai ka misali, sai ce to kuma sai ga mutum maimakon ya san haka, to sai ya shagaltu da kansa, wannan abin ya shagaltar da shi, ya ɗauke masa hankali daga Allah da ya bayar. Ya ce to misalin abin da ya sa ake Allah ke yin wannan misalin sa shine kaman yaro ɗan shekara 4 ko 5 misali, in ka so masa yar mota, in namiji ne ka so masa yar mota, ko mace ce ka so mata yar bebi, duk duniya tana nan wurin wannan yar bebin, duk duniya tana nan wurin wannan motar, taɓa shi ka share gema. Amma shi ne daidai wurinsa? Kai ma ka san ba daidai ba ne, me yasa ka kawo ka so masa? Saboda a ɗan kwakwafa shi, a tafi daidai da hankalinsa. To haka dukiya take da abun duniya a hannun mutum. Annabawa haka suke kallon mu, kamar yara da ɗiyar roba. Haka annabawa suke kallon mu da waliyai, kamar yara da ɗiyar roba ko yaro da 'yan mota, da haka suke kallon mu. Kai shi yaro yana ganin wannan shine komi a wurinsa, taɓa ka sha rugima. Shi kuma baba yana ganin cewa wannan dai an so mishi, kai ka san abin da ka bashi nan ba shine hadafin ƙarshe na rayuwarsa ba, amma ka so ka miƙa masa, ko ka so yan bibi ka miƙa mata, ko ba lura ba. To haka annabawa ke kallon mu, shine abin da yake imamu ke faɗa. Annabawa da waliyai da ausiya haka suke kallon mu, kamar mu wasu 'yan ƙananan yara ne, saboda haka an jibanta mana, an ci wancan nawa ne, wancan kaza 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 sauransu. To amma kuma suna irshadi cakar mutum ya dogara ga wannan. To maimakon mu ji irshadin nasu, to sai mu dogara ga wannan ɗin. Ƙarshe kuma sai a tashi bawan bawa. To shi ne. To shi ne. Mahjubun ana innahu ya'lamuna bi anna lil akhlaqi dhamimati wal a'mali sayyi'ati, sun san cewa munanan ɗabi'u da kyawawa suwaran basha'a, suna da munanan kamannu, wa thimaran fasida, suna haifar da abu da yake mummuna. Wa anna lil a'mali hasanati wal akhlaqil karima, sannan kuma ayyuka kyawawa da kyawawan ɗabi'u suwaran jamila, suna da kyawawan surori malakutiya irin na lahira. Innahum haddathuna an kulli shay'in, sun ba mu labarin komai, an dawa'i wal ilaji, ga cuta ga magani, wa an da'i was saqami, sun gaya mana cutan, sun gaya mana rashin lafiya din. Fa idza kunta atufan ala nafsi, in kana jin tausan kanka, fala budda Allah ta tajawaza hadhihi al irshadat, to kar ka tsallake abin da suka ba da irshadi akai, in dai kana jin tausan kanka. Yahuwa litudawi alamaka, don ka magance raɗaɗinka, wato alija mardaka, ka magance rashin lafiyarka. Allahu ya alamu annahu idan taqalna ma'a ko ma'a ma nahnu alaihi al'ana ila zalika al'ami. Allah kadai ya sani in muka tashi daga nan wannan duniya muka koma waccan duniya, fa bi ayyi masa'ib wa alama wa mu'anatin sawfa nubtala, wace irin musiba za mu haɗu ita, wani irin alam raɗaɗi da me za a jarrabe mu ba mu sani ba. Walhamdulillahi awwalan wa akhiran.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Insha Allah. To Allah ka datar da mu. Wane mutane? Ita duniya an kawo mutum an gama da shi. Kama a wurga mutum ruwa ne, in ya ga dama ya yi bujum bujum ya hita, in ya ga dama kuma ya bari ruwa ya tafi da shi. To shine duniya, an gama da kai. Annabawa sun zo, manzanni sun zo, littafi ya zo, irshadi ya zo, ausiya sun aikata, da bayan Allah auliya duk sun aikata.
Ka gani, to muna iya tsayawa nan ko? اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، رب زدنا علما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara lafiya.